Ce ɗaya ta malamai masu wato adalci da kuma wato ban ce sassauci ba, sai dai tsaka-tsaki wajen hukunci akan rawi. To wannan tuhumar da aka kawo akan Abdulwahid, malam Shaukani ce wal jawabu an hadal jawab. To da su sun ba da amsa ne akan hadisin Abi Huraira akan cewa wannan kwanciyar ba ta da asali a batta, to da akwai wannan matsala ta Abdul Warith. Yace to amsa akan maganar su, yace anna Abdul Warith ibn Ziyad qad ihtajja bihi al-a'immatu as-sitta. Yace mun sani fa wannan bawan Allah wanda ake magana akan sa fa Abdul Wahid ɗin nan Ibn Ziyad, a'immatu sitta sun rawaito hadisi daga wajen, sun kafa hujja da shi, sun rawaito hadisansa, sun sa a cikin littafansu, in ba su yarda da shi ba ya sa ba. Sannan abu na biyu, wa thaqahu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal yace thiqa ne, Abu Zur'a yace thiqa ne, Abu Hatim yace thiqa ne, Imam Nasa'i yace thiqa ne, Ibn Hibban yace thiqa ne. Sannan qad ruya arbaito an Ibn Ma'in ma yu'aridu qawluhu as-sabiq. Ibn Ma'in inda ya faɗi magana a kansa yace laysa bi shay, to arwato wata riwaya kuma wacce take akasin abin da ya faɗa anan, yace fihi min tariq marrawa anhu at-tad'if. Yace wa huwa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi al-mutaqaddim, farawi anhu annahu qala, yace innahu thiqa, da yace laysa bi shay, yace kuma thiqa ne. Wannan ma ba laifi bane. Kamar kana rawaito ruwaya ga mutum sai ga ruwayarsa hadisan akwai matsala, sai ka ce wani laysa bi shay, matsala a kansa take, laysa bi shay. Sai kuma daga baya ka gane ashe mutumin nan hujja ne, wani ya yabe shi, wani ya yabe shi, sai ka ga hadisansa masu kyau kuma da ba matsala, kaga sai ka canza ra'ayi daga abin da ka faɗa. Amma ra'ayin da ka faɗa ɗaliban ka ya ji ya rubuta ya tafi, to sai ka sake wani bayanin ka ce thiqa ne, sai ɗalibai su ɗauka su ma su tafi, sai su baza shi. To shi sa idan aka zo sai a yi hukunci a kai a ga wanne ne daidai. To wannan shi ma ba aibi bane, kada mutum ya ɗauka ya ce malamai in mutum ya ci abinci sai ya faɗi hukuncin da ga dama, ba da kai suke faɗan abu ba, za su yi based on wato research ɗin da suka yi da binciken da suka yi da kuma tulul muks wal mudarasa, shekarun da suka yi shekara shekaru suna bincike ilimin hadisi, sai su ba da hukunci akan rawi. Malaka cewa warawa Muawiya ibn Salih an Yahya ibn Ma'in annahu sarraha bi anna Abdul Wahid min athbati ashabi Amash. Yace kuma an rawaito wannan riwayar daga wa Yahya ibn Ma'in ke cewa lallai Abdul Wahid Ibn Ziyad ɗin nan min athbati ashabi al-Amash, daga cikin tabbatattun ɗalibai na Imam Amash. قال العراقي، عراقي cewa wa ma ruwiya anhu min annahu laysa bi thiqa, kaga abin da aka rawaito daga wajen Imam Yahya ibn Ma'in cewa ba thiqa bane, fala'allahu ishtabaha ala naqilihi bi Abdul Wahid ibn Zaid. Yace ta yi wanda suka rawaito hadisin ne ishtaba alaihim, akwai mutane guda biyu, akwai Abdul Wahid Ibn Ziyad da Abdul Wahid ibn Zaid, sai suka ɗauka bin Zaid ne yake nufi amma kuma Ibn Ziyad ne. Yace wa kilahuma basariyun, dukkaninsu basariya ne, dukkaninsu mutanen garin Basra ne. Wa ma'a hadha, ta da wannan, falam yanfarid bihi Abdul Wahid Ibn Ziyad. In ma a ce hadisin mai yadda da cewa hadisin aya da matsala saboda Abdul Wahid bin Ziyad, to ai ba shi kadai rawaito hadisin. Haka ake gane hukuncin hadisi. Hadisi yana da illa, sai ka duba wai rawaito wani hadisi makamancin sa amma ta hanyar daban. Malaka ke cewa wala shaykhuhu al-Amash, kuma ruwaya ba daga Abdul Wahid bane, daga Amash, akwai hanyoyi da dama sun zo wanda su tabbatar da hadisin, zaka yi amfani da shi. Faqad rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito min riwayati Shu'ba an Suhail bin Abi Salih an abihi, daga Abi Huraira, illa annahu ja'alahu min fi'lihi la min qawli. Sai suka ce wannan wato ba faɗa ya ba, amma aikinsa ne ya nuna, wato suka sanya wani hadisi daga cikin aikinsa ba da cikin maganarsa ba. Wa min jumlatil ajuba, daga cikin jumlolin jawaban da aka bayar, allati ajaba biha nafuna, wanda suke kore wannan kwanciya, amsoshin da aka basu, al-ittija annahu ikhtulifa fi hadith Abi Huraira al-madhkur. Da cikin hujja da suke bayarwa cewa hadisin Abi Huraira an samu sabani a ciki. Sabanin me? Hal min amna sallam aw min fi'lihi? Shin wannan hadisin da yake magana akan kwanciya baraka al-fajr, sallam ya bada umarni ne ko kuma aikinsa ne? Shin akwai mace tsakanin aikinsa da maganarsa? Malaman fiqh sun bambanta, amma malaman hadisi ba sa bambance ba. Malaman usulu sai su bambance maka, ana gabatar da umarni akan aikinsa, saboda aikinsa zai zama shi kadai yake yi. Akwai aikin sallam shi zai mu ba a ce mai ba kwata kwata, shi kadai zai kayansa, khususiyarsa ce. In mutum ma ya yi karambani ko ba shi da ladan komai, kuma akwai aikin da zai yi mu yi tare da shi sallam, mu yi musharaka a ciki. Amma idan ya ce mu yi, to wannan namu ne.
Ko da ya ce mi shi bai ba, mu dai an ce mi mi kawai. To su malaman hadisi sun fi fahimta ta da malamai suna fahimta cewa lallai malaman hadisi sun fi dacewa akan gaskiya akan wannan mutum. Ba sa bambance maganarsa da aikinsa, da maganarsa da aikinsa duk sunna ce, babu cewa wacce ta fi kaza. Mana ce wa qad qala al-Bayhaqi, Bayhaqi cewa inna kaunahu min fi'lihi aula an yakuna mahfuzan. Yace kaga a ce wannan al'amari wato daga aiki na Ibn sallam ya fi dacewa a ce an kiyaye shi, to da aikinsa ne. To wal jawabu an hadha al jawab, amsa akan wannan amsa, annahu cewa anna wuruda min fi'li sallam, cewa kasance wannan aiki daga cikin aikin manyan sallam, la yunafi kaunahu warada min qawli. Dan sallam ya aikata wannan aiki baya karo da cewa sallam ya faɗe shi a cikin batutuwansa, a cikin maganarsa, ko ba da umarni akai. Fa yakunu inda Abi Hurairah hadithan, sai kan ce a wajen Abi Hurairah akwai hadisai guda biyu, wanda ya faɗi aikin sallam da kuma wanda ya ba da umarni, duk ya rawaito su. Wa ala anna al-kulla, ko mu ɗauka cewa dukkaninsu da umarnin sallam ai sami Hurairah da kuma aikinsa, annal kulla dukkaninsu yufidu thubuta asli shar'iyya fa yaruddu nafi nafin, cewa wannan batu da ya zo an sallam ya ba da umarni kuma ya aikata, ya tabbatar cewa lallai al'amarin nan yana da asali, ba da gangan ba ne. An sallam tabbas yana kwantawa bacin ya raka alfajir, ya aikata kuma ya ba da umarni, yana da asali. To wannan hujja ce mai ƙarfi mai kore wanda suke cewa ba sai kai ba. Sura minti 4 mana mun kusa inda za mu tsaya insha Allah. Wa min al-ajuba, daga cikin amsar da aka bayar, allati zakaruha, wacce suka ambata, anna Ibn Umar lamma sami'a Aba Huraira yarwi hadith al-amr bihi qala akthar Abu Huraira ala nafsi. Sannan sai kafa hujja da magana Abdullahi dan Umar lokacin da ya je Abu Huraira ya ba da umarni a sallam ya ba da umarni lallai mutum ya kwanta bacin yayi rakatul fajr. Sai Abdullahi dan Umar ke cewa Abu Huraira ya matsantawa kansa ko ya ba da labari wajen wannan aiki, ya yawaita bayani akan wannan matsala, wato kamar yana tuhumar Abu Huraira kenan ta wata siga. Mana ce wal jawabu an dhalik, amsa game da wannan, anna Ibn Umar su'ila, Abdullahi Umar da ya faɗa wannan magana sai aka tambaye shi, hal tunkiru shay'an mimma yaqulu Abu Huraira? Ya kai Abdullahi Umar, shin kana inkari, kana zargin Abu Huraira na daga abin da yake faɗa ne? Fa qala la, sai ce a. Haka wannan amsa ce kamar yadda muke karanta a cikin sunna mukanatuwa, wanda za mu yi magana akan daraja Abu Huraira, wane ne shi, da kuma intiqadat da ake masa da zargin da wasu sahabbai suke masa, Nana Aisha da Abdullahi dan Umar. Za mu ji amsa game da wannan zargin, shin zargi ne ko ba zargi ba, ko rashin fahimta ce, da kuma yadda Turawa Orientalist suka ɗauki wannan ra'ayika suka masa baje-baje suka make shi. Sannan aka samu wasu daga cikin fuqaha suke cewa ai Abu Huraira hadda gare shi bai da fiqh. So aka bai idan aka samu ruwayar rawi mai fiqh ga kuma rawi wanda bai da fiqh, sai a bibita ruwayar mai fiqh akan wanda ba shi da fiqh. Wa ga muku? To za mu zo inda malam zai ba da amsa akan wannan, ya musu bulala, yana cewa abin da suke faɗa ba haka ba ne. Na sallam ya ba da shari'a, ya ce ballagu anni walau aya, ko da aya ka ji daga wajen ka sadar. Yace man sami'a anni hadithan, a wata ce dara Allahu mar'an, Allah ya haskaka wani mutum, sami'a minni maqala, ya ce ji maqala daga wajena, bai ce mai fiqhu ba. Yace falyuballighu shahidu minkum al-ghaib, ya ce wanda ya ji ya jiyar da wanda bai ji ba, bai ce mai fiqhu ya jiyar ba. Babu sharadi cewa sai kana da fiqhu zaka sada hadisi ma sallan ko addini. Yace rubba hamil fiqh laysa bi faqih, tayi mutumin da yake ɗaukan fiqhu ba mai fiqhu ba ne. To irin wannan yana da kyau musan irin wannan matsala, kada kana zaune wani kawai mai sai kawo shubuha a cikin musulunci ce maka Abu Huraira ai yana kawo hadisi yadda ya garama. A'a, ka hau kansa da bulala da duka har sai ka masa fata fata. To amma ka zauna ana taba sahabbai kana shiru, a samu wanda suke jahilai ne ba su ɗego su karanta su fahimta, a ɓata masa sahabbai sai su ɗauka sahabban ma duk shirme sai kawa. Kuma idan aka ce sahabbai duk shirme sai kawa, musulunci ya zama shirme kenan. Kana je kana gani an cire maka riga da wando da hula a kasuwa, mutum bai da wata kima, bai da daraja, tunda musulunci naka an ce shirme ne. To lallai kada ka yadda a taɓa musuluncin kana ji kana gani. Malam yake cewa da aka tambaye Abu Abdullahi bin Umar, shin kana zargin Abu Hurairah ne game da abin da yake faɗa? Yace la, ya ce a'a. Yace wa inna Abu Hurairah, ya ce kaga Abu Hurairah kala, ya ce fa ma dhanbi, shi da kansa ya kawo maganar Abu Hurairah. Abu Hurairah me yake faɗa? Ce fa ma dhanbi, ya ce me laifi na in kuntu hafiztu wa nasu, Me lafiya na kawo hadisi na haddace ku kun manta? Su suka manta? Sahabbai. Sahabbai ke gawa. Yace me lafiya na kawo hadisi ko a ce ina yawan kawo hadisi, abu kadan sai Annabi sallam ya faɗa ko Annabi sallam ya aikata. Yace to me laifi na kuke zargina inni na haddace ku kun manta? Yace ka sabata Annabi sallam da'a lahu bil hifz, kuma sannan ya tabbata Annabi sallam ya yi wa Abu Huraira addu'a da hadda. Sallam ya masa addu'a, ya kawo, ya ce kawo burdarka, kawo mayafinka, ya masa addu'a. Yace dumma, ya ce ka riƙe ka sa a ƙirjin ka. Yace tun daga lokacin ban sake manta hadisi ba. Yaga Annabi sallam ya ce na karanta in na ji magana ka sai na manta. Sai ce kawo mayafinka, ya masa addu'a, ya rungume. Haka wannan mu'jiza ta makin sallam. Haka Abu Huraira ko da ya kawo hadisi a ce za a tume shi, wannan na gani halaka ce da fitina, mutum zai iya rasa imaninsa. Wa min al-ajuba allati dhakaruha, daga cikin amsa da suka bayar game da wannan, anna hadith al-bab, ce hadisan da suka zo a cikin wannan babi, laysa fiha al-amru bidhalik. Yace ai hadisan ba su magana akan cewa ya ko jama'ar musulmi idan kuna ka alfajiri ku kwanta ba, ko akwai? Babu. Wa innama fiha fi'lu, abin da ke cikin wannan hadisai kawai Annabi sallam ya kasance yana kwantawa. Yace wal ittija'u, ka kwanciya, min fi'li, daga cikin aikin sa, min fi'li mujarrad, kawai aiki ne wanda yake sallam. Innama yadullu ala al-ibaha inda Malik wa Ta'ifa. Yace wannan nuni akan cewa wannan aiki mubaha ne a wajen Imam Malik da wasu malamai da dama. Yace wal jawabu, amsa bisa wannan, ya ce man'u kauni fi'lihi la yadullu illa ala al-ibaha. Yace kaga aikinsa ya kasance baya nuni sai akan ibaha, ya ce wannan abu ne wanda bai kamata a tabbatar da shi ba. Yace wa sanad anna qawluhu, ya ce kaga abin dogaro faɗin sa, wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu. Idan ya kasance aikin sallam zaka ce ai mubah ne, aiki ai aiki ne ba faɗi ba, mubah ne. Yace me zaka ce gaba da wannan ayoyi? Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu, duk abin da annabi ya zo muku shi ko riƙe shi. Annabi sallam ya zo muku da me? Ya zo muku da batutuwansa, ya zo muku da me? Ayyukansa. To haka babu mace tsakanin batutuwansa da kuma ayyukansa, to fa khudhu, ku riƙe su. Wa qawluhu fattabi'uni, kubini, kubini ami manganuna, kubini me a ayyukana, ba bambanci. Yace yatanawalu a'malu ko af'alu kama yatanawalu aqwal, wannan ya haɗe batutuwa da kuma ayyukansa sallam. To na gani za mu tsaya nan, sati mai zuwa sai mu ɗora dan tsayin da akwai tambaya ɗaya biyu ko biyu sai a ɗora insha Allah. Na.
Ya shi ittija ya kamata ya kasance, shin akan mutum zai zauna akan duburar tasa ko kuma kwanciya zai bayan idan ya raka'atul fajr?
Mene?
Kwanciya zai idan ya raka'atul fajr ko kuma shimfiɗa zai ko kuma kwanciya da?
In na fahimci tambayar, wato idan mutum ya raka alfajir kwanciya zai ba zama zai ba, kwanciya zai yi. Shine faɗa ga mutum kamar da zai kwanta a kabari, kwanciyar mutuwa kenan, ya kwanta a ɓangaren dama. Tunda kwanciyar da mutum yake in zai bacci ya yake yi, ai aka ce kwanta a ɓangaren dama mafi yawa haka zai mutum yake yi, ya matashi da hannunsa ko hannunsa kusa da shi. To amma tunda a ce sallam yana matashi da hannunsa ba, ce ke ina kwanta a ɓangaren sa na dama, kaga alama ce wannan hannun bai zo ba, babu shi, to kada kawo shi, kai kwanta a ɓangaren ka kaga haka kenan, kamar kwanciyar mutuwa. Eh, to ita ake nufi, amma ba ana nufin cewa mutum ya zauna ba ne akan duburarsa. Wannan kwanciya zama akan dubura misali na kawo, wato dan mutum yana so ya jira liman, sannan kuma ga bacci ya kama shi, to maganin bacci ka zauna akan dubura. A muddin ka kashin gida me za ka yi? Bacci. Banda bacci iska ta fito, an gane iska ai. Mutum ya rihi ya iska, amma in ka zauna ka toshe kafar. Shine hikimar da na haɗa. Insha Allah. Na.
Ana wannan kwanciya za a gabatar da ita ne a masallaci ko a gida?
Na, wannan kwanciyar a duk inda ka yi rakatul fajr. Idan mutum a gida yayi to sai kwanta a gida, idan sai da zo masallaci yayi sai kwanta a masallaci. Kuma yana da kyau mutum ya yi irin wannan sunna don a nuna sunna, a koyar da mutane sunna. Wani ya tambaya ka ce masa sunna ya kasance yana yi a masallaci, yana aikin na Aisha. Ma da sun rawaito, saboda wa rawaito wannan hadisi a gida na Aisha. Abu Huraira ya aka yi sani a waje gani, saboda shi ba a gida ya gani ba. Sallam ya yi a waje, Abu Huraira ya gani. Nana Aisha an yi a ɗakinta, an sallam ya yi a ɗakinta ta gani. To mutum zai iya a ɗaki, zai iya kuma a duk inda ya samu kansa ya rakatai alfajar insha Allah. Na.
Bayan Juma'a
Na'am.
Bayan Juma'a raka'a huɗu nafila da ake ya halatta?
Na'am, ya halatta, ya halatta. Amma wasu malamai sun fi ganin cewa gwara kai a gida, gwara kai a gida. Amma abin da ba a so kawai ana sallamewa zumbur mutum ya miƙe kamar ya mantuwa a cikin sallar zai je ɗauko. To mutum za ka yi zikirinka, subhanallah, ta ma ka gaisa da mutane. Duk cewa gaisuwa a cikin bayan sallah biɗa ce. Mutum ya sallama, an yi sallama, sannan kuma salamu alaikum, salamu alaikum, ka zo, ni ma na zo. Duk wannan kada zama za ka kullum, kada ka mai da shi addini, ka mutum ya mai da shi sai musafiha idan muka yi sallah, ba sharaɗi ba ne. Amma from time to time, wani lokaci a gaisa, wani lokaci ba a gaisa ba. Yau da wani lokaci in kai sallama na da maka baka san shi ba, na go baka san shi ba, to ba inda aka ce dole sai ka gaisa da su, babu. To amma kana sallama ɗin nan ka dawo sai ga ashe ga abokinka, ah malam kai ma ka zo, to kaga babu laifi. Amma kamar da shi addini ko kamar da shi al'ada, muddin kai sallama sai ka bi mutane ka gaisa da su, kaga wannan wata shari'a ce kake yinta. To idan mutum ya ba da wannan distance din, minti 2, minti 3, sai tashi ya kawo raka'a biyu ko raka'a huɗu. Suka ce al'aula arba'a raka'at, mafi inganci ka kawo raka'a guda huɗu. Wani suka ce kai biyu biyu ka sallame, suka ce kai hudun duka ɗaya. Na wallahu a'lam. Barakallahu fi.
A kan makalla, mutumin da ya makara a sallar asuba zai iya yin raka'atayn fajr sannan ya sallar asuba tukuna sai ya sallar asuba sannan ya
Na malaki cewa mutumin da ya makara yana zuwa masallaci an sallame assalamu alaikum, liman ya yi da sallah asuba, sannan bai raka fajr ba, wani zai gabatar farko? Suka ce idan akwai lokaci rana ba ta fito ba, to zai iya raka fajr sannan ya kwanta, sannan ya tashi ya yi sallah asuba. Amma muddin rana ta kusan fitowa, to lalle ya gaggawa ya yi sallah asuba. Sannan idan ya sallame sai ya jira rana ta fito. In ta fito, wannan cycle ɗin gabaki da ya gama fitowa, sannan sai ya rakatul fajrin sai biya bashin da ake masa insha Allah. Barakallahu fi. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum.